Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku barka da hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin za ku ji dubun dubatar mabiya ɗariƙar Katolika ne za su halarci jana'izar Papa Roma Francis. Ƙwararru a fannin makamin nukiliya na Amurka da Iran za su gana a Oman. Ƙungiyar manoma a Najeriya kuwa ta yi kira ga gwamnati tallafa musu domin samun yabanya mai kyau da kuma cimaka.
Gwamnatocin jihohi su suka fi kusa da mutane, su tanada wa manoma iri, su tanada musu taki, su tanada musu duk abin da ake nema na noman damuna, a ƙaddamar da kayan nan in yi nisa farkon watan 6.
Filin lafiya zinariya kuwa za ku ji yadda mata ke zaɓar a yi musu tiyatar haihuwa maimakon haihuwar da kansu.
Gaskiya tsoro ne ya kama ni, dan na ga yadda ake wahala, kuma sai na ga cewar in dai da akwai yadda za a kusar da wahalan nan, to don me yasa za ka sa kanka cikin wannan wahala inda akwai wata hanya ta daban.
Bari mu fara da labaran duniya. Sama da mabiya ɗariƙar Katolika 200,000 ne ake sa ran za su halarci addu'o'i ga Papa Roma Francis wanda za a yi a dandalin St. Peters. Dandazon mutane dai sun kwashe daren jiya suna jiran layi ya zo kansu domin tantancewa a shingen jami'an tsaro. Ga abin da wata da ta je jana'izar ta shaida wa BBC.
Just an honor and a privilege to be here. It really is from the bottom of my heart.
Cikin kuka take cewa hakika babbar dama ce gare ni da na samu zuwa nan, daga cikin zuciyata nake magana. Sannan za ta kasance wannan jana'izar za ta kasance sassauƙa ba irin yadda aka saba gani ba, kamar yadda marigayi Papa Roma Francis ɗin ya bar wasiya. A yau ne kuma ƙasashen Amurka da Iran za su haɗu a Oman domin ci gaba da tattaunawa kan shirin makamin nukiliyar Tehran. Bangarorin biyu dai za su fara aiki akan batun da batu na takaita samar da makamin nukiliyar, yayin da ita kuma Iran ɗin za a janye takunkuman karya tattalin arzikin da aka kakaba mata. Iran za su tattauna akan shirinta na makamin nukiliyar, sai dai kuma shine karan farko da ƙwararru kan makamin nukiliya na ɓangarorin biyu za su haɗu. A la'asar dai sakataren wato a Laraba sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce cikin yarjejeniyar za a buƙaci Iran ta dakatar da bunƙasa makamashin uranium. Sojojin India sun ce sun yi musayar wuta da dakarun makwabciyarsu Pakistan a dare na biyu a jere a daidai yankin da ya raba ƙasashen biyu da suke jayayyar iko da shi. Babu rahoton wani da ya jikkata a musayar wutar da ta faru a yankin Kashmir. Kuma kawo yanzu Pakistan ta ce uffan kan hakan ba. Tashin hankali ya karu tsakanin ƙasashen biyu makwabtan juna masu ƙarfin makamin nukiliya tun bayan zargin da India ta yi na maharan da suka kashe masu yawon buɗe ido 26 a yankin Kashmir 'yan Pakistan ne, zargin da gwamnatin can ɗin kuma ta musanta. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. An samu tsohon kwamandan ƙungiyar Taliban da laifin garkuwa da wani ɗan jarida ba Amurki da wasu 'yan Afghanistan a shekarar 2018. A zaman kotun da aka yi dai, Hajji Najibullah ya kuma amince ya taimaka wajen kai kayayyakin da suka yi ajalin sojin Amurka Afghanistan ɗin duk a wannan shekarar. An dai sace David Ron ne a lokacin da yake bincike kan wani littafi. An kuma tsare shi da na tsawon watanni 7 a Pakistan kafin daga bisani ya tsere daga waɗanda suka yi garkuwar da shi. Sauran abokan aikin shi ma 'yan ƙasar Afghanistan da su ma sun tsere daga baya. A shekarar 2020 ne kuma aka cafke Najibullah a ƙasar Ukraine. Daga bisani aka taso ƙeyarsa zuwa Amurka, kuma a yanzu yana fuskantar hukuncin ɗaurin rai da rai. Shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ya yi kiran Isra'ila ta gaggauta buɗe hanyoyin da ta toshe waɗanda suka hana agajin kayan abincin Majalisar Ɗinkin Duniya shiga zirin ƙasa. Tedros Adhanom Ghebreyesus ya kara da cewa ana buƙatar ganin haka kan magungunan da aka hana shiga da su. Tuni kuma halin da Falasɗinawa ke ciki ƙara munana. Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce lokaci yana ta ƙurewa.
We were forced in mid-April to stop the food parcels, and now we
Ya ce a tsakiyar watan Afrilu aka tilasta mana dakatar da abincin, a yanzu kusan duk abin da muke da shi a ƙasa ko dai ya ƙare ko kuma ya tasamma ƙarewar. Sai dai Isra'ila ta ce ta hana shigar da kayan abinci a zirin Gazar ne wani matakin matsin lamba ga Hamas domin ta saki sauran Isra'ilawan da take tsare da su. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma da sai kuma rahotanni. Ministocin harkokin wajen Rwanda da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun sanya hannu kan wata yarjejeniya a Washington wadda za ta sanya ƙasashen su mutunta 'yancin juna da kuma kullum lafiya a cikin ban fararen hula aka tilasta barin mahallansu bayan 'yan tawayen M23.
Rana ba ta karya a
Wato da suke samun goyon bayan Rwanda sun ƙwace iko da yankuna masu albarkatun ƙasa da ke gabashin Congo. Ga fassarar rahoton Will Ross.
Alaƙa ta yi tsami tsakanin Congo da Rwanda ta yadda wasu ke kallon taron da ministocin harkokin wajen ƙasashen suka yi a matsayin wani abu na ayaba wanda zai iya kawo mafita a kan dambarwar. Ana ci gaba da gwabza yaƙi a yankin Kivu da ke arewaci, kuma hada sauran aiki a bayan mayaƙan M23 da Rwanda ke goyon baya sun ƙwace iko a birnin. A yanzu Kinshasa ta koma ga Amurka domin neman taimako. Takardar yarjejeniyar da aka kulla tsakanin Congo da Rwanda ta nuna yadda dukkan ɓangarorin za su dogara ga gwamnatin Amurka da kuma kamfanin zuba jari masu zaman kansu wajen neman mafita. Ana dai hasashen cewa alkawarin kulla haɗakar kasuwanci mai kyau zai iya kawo ƙarshen rikicin.
Tubar Masu Abdulkadir Muktar kenan da fassarar rahoton Will Ross. To a Najeriya, yayin da ake tunkarar damunar bana, manoma su ma suna nasu shirin na kama aikin gona, ko da yake matsaloli da dama suna ƙoƙarin tarnaƙi a harkar ta noma a ƙasar. Sai dai ƙungiyar manoman Najeriya ta All Farmers Association of Nigeria, wato AFAN, tana ganin idan har gwamnatocin ƙasar suka ɗauki matakan da suka kamata ta fuskar tanade-tanade da tallafa manoman ƙasar akan lokaci kuma ta hanyoyin da suka dace, za a noma kayan amfanin gona fiye da yadda ake tsammani. Honorable Muhammad Magaji, sakataren watsa labarai na ƙungiyar manoman Najeriya, ya yi ƙarin bayani a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Duk inda ka je Najeriya bayan gari za ga ana ta aiki na sharan gona, wasu kuma sun gama, wasu suna kan yi, wasu ma ina tabbatar maka sun fara shuka a gona duk da matsaloli da ƙalubale daban-daban da suka samu, amma duk da haka suna nan shirye saboda shine aikinsu, shine abin da ya kamata su yi.
To ya za su tunkari aikin daminar na bana?
To alhamdulillah za su tunkare ta wato fiye da tsarin bara, domin suna da cikakken bayani na labarin da ake bayarwa cewa ko wannan hukuma ta kula da yanayi wanda ta bayar cewa ga jihohin da za su samu matsalar ruwa, ruwa zai yawa a wani wuri kaza, wuri kaza zai yi kaɗan, wuri kaza samu matsala lokaci kaza. To saboda haka ana la'akari da wannan domin sun faɗaka, Allah ya sa suna jin rediyo sosai, sauran jihohinmu kuma suna ta magana da manoma akan wannan, suna ƙara fahimtar da su. Saboda haka ya sa za ka ga yanzu manoma kowa yana ƙoƙarin ya nemi iri ingantacce, iri mai yi da wuri, iri wanda zai iya jure fari, iri wanda zai iya jure ruwa in yayi yawa. Kamar yadda kuma Allah ya taimake mu an yi irirrukan nan da yawa daga Samaru Zaria, IIT Ibadan da sauransu. Saboda haka ina ganin Allah ya yarda manoman mashira suke su tinkari wannan damuna da kyakkyawan niyya.
Kana batun ƙalubale, shin kamar waɗanne irin ƙalubale
Rana ba ta
Kamar yadda ka sani akwai ƙalubale na rashin tsaron da fama da shi, wanda kuma ganin Allah da an ɗauko hanyoyi da yawa na kawo sauƙi sai kai la'akari da da muke ji da muke gani da kuma tsadan kayayyakin noma da kuma yadda farashin abinci ya yi sauƙi ake fata, kuma shi manomi in ya zama lokacin da zai yi aikin gona abinci da sauƙi zai samu daman da zai yi aikinsa daidai gwargwado, duk da yake ya fi son ya sayar da buhu ɗaya na masara sai saki biyu, buhu biyu, to ko da hakan bai samu amma dai zai abun daidai gwargwado.
To me kake ganin ya kamata a yi dangane da waɗannan matsaloli?
Abin da ya kamata gwamnati ta yi daga ta tarayya zuwa ta jiya zuwa ta ƙananan hukumomi, musamman gwamnatocin jihohi su suka fi kusa da mutane. Yana da kyau su ɗin nan su tanada wa manoma iri, su tanada musu taki, su tanada musu duk abin da ake nema na noman damuna, a ƙaddamar da kayan nan in yi nisa farkon watan shida, kamar yadda muka mun ga wasu gwamnoni sun yi alkawari za su ba da kaya a watan shida, kayan noma. To in sun yi wannan kuma isasshe kuma a lokaci, to an samu sauƙi. Na biyu, su kuma ƙananan hukumomi su tabbatar sun sa an wayar da kan manoma a duk inda za a je, kuma duk abin da gwamnatocin jihohi suka bayar ko tarayya su tabbatar ya shiga hannun waɗanda ya kamata a cikin lokaci, ba wai sai a lokaci ya ƙure ba. Sannan gwamnatin tarayya su magantu da kamfanonin takin nan a samu sauƙin taki da iri, kada takin ya yi wuce misalin farashin da ya kamata. To idan ka samu ga yuriya ya yi sauƙi, ga NPK da ake blending a ƙasar nan ko ina, to ina tabbatar maka in aka yi wannan, tarayya sun yi nasu, jihohi sun kaddamar a cikin lokaci, local government sun tsaya an yi abin da ya kamata. To in an yi wayannan, an taimaki noman damuna, an taimaki manoma, an taimaki duk wanda ya kamata. To za a samu noma wanda ba a taɓa yin irinsa ba.
Honorable Muhammad Magaji kenan, sakataren watsa labarai na ƙungiyar manoman Najeriya wato AFAN. To al'ummar jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya waɗanda ke zaune a babban birnin jihar da kewaye na fama da ƙarancin ruwan sha, abin da kan tilasta wa jama'a zuwa koguna da wurare masu nisa domin nemo ruwan da za su yi amfani da shi. Wasu kuma sukan ƙare ne da sayan ruwan da farashi mai tsada. Wannan matsala dai ta kwashe tsawon lokaci ana fama da ita, musamman ma dai a babban birnin jihar. Ko da yake gwamnatin Sokoton ta bayyana cewa tana bakin ƙoƙarinta. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Wannan matsalar ƙarancin ruwan sha da al'ummar jihar Sokoto ke fama da ita ta kwashe tsawon lokaci, abin da ya jefa ɗimbin jama'a cikin wahala, musamman a wannan lokaci da ake fama da tsananin zafi. Daga cikin waɗanda na tattauna da su na cewa sun kwashe tsawon lokaci a haka, amma mafi kamari ita ce tun kafin soma azumin da ya gabata, abin da kan tilasta su zuwa wurare masu nisa, wasu su ma har a koguna domin nemo ruwan sha da wanka da girki. Ga ma abin da wasu daga cikinsu suka shaida min.
Abin yana ƙara ta'azzara kusan wata ɗaya zuwa wata 2 har zuwa 3 ana fama da matsalar ruwa, akalla an ta sama wata 5.
Sai mun sai jalkar ruwa 250, 200 ko 150. Muna neman gwamnatin jihar Sokoto ya taimaka mana da ruwan sha.
Tun a gwamnatin ta gabata, tsohon gwamna Aminu Waziri Tambuwal, muke fama da matsalar. Amma a farkon wannan gwamnati ta Ahmad Aliyu mun fara murna na cewa matsalar ta kau. Amma 'yan kwanakin nan to matsalar ta dawo. Duk jalkar ruwa kwara guda abin da sai ta na sai ta akan ₦150 a nan bakin kotun kan wuri.
Na tuntubi daraktan gidan ruwa na jihar Sokoto, injiniya Aminu Haliru Mika'ilu, wanda ya bayyana cewa lamarin na nasaba da wutar lantarki da aka mayar da ƙarfi har ta haifar da cikas ga wasu na'urorin.
A shekaru da yawa ana samun ire-iren waɗannan ƙalubale, kowace shekara da irin yadda nata ƙalubale ke zuwa. Wannan mu da ya zo muna na kwanan nan, faruwar shi ma'aikatar ba da wutar lantarki ta KEDCO su ne suka kawo wutar da ainihin ta yi muna yawa ga injimummukan mu, muka kasa aiki, muka zama kamar paralyzed. An fara samun ruwan, mun fara aiki yini guda, kuma sai suka zo aka ɗauki wutar gaba ɗaya, suka ce ai layin mu wanda ke babu da wutar gaba ɗaya wasu cabubuwa guda biyu sun kare na kan 33 kV. Haka dai muka yi ni, kaga kusan mun shiga sati guda ba ruwa. So bayan an gyara mun zo mu fara aikin, kuma sai muka ga gulbi shi kuma wanda muke ɗiba ruwa a ciki shi kuma yayi low, yayi ƙasa.
Daraktan gidan ruwan ya kuma bayyana cewa ba da jimawa ba gwamnatin jihar Sokoto za ta shawo kan wannan damuwa ta ƙarancin ruwan sha.
Dama muna da tashoshi ne biyu wanda ke ba cikin garin ruwa, kuma yanzu abin da aka yi lissafi, in an ƙare su, kowace rana za a samu ƙarin lita miliyan 40 waɗanda za a riƙa turo ma al'umma kullum.
Gwamnatin jihar Sokoto dai ta sha nana ta cewa tana iya ƙoƙarinta wajen tabbatar da an samu wadatattun ruwan sha domin kawo ƙarshen dogon lokacin da aka kwashe a haka. Inda a yanzu ake gina tashoshin samar da ruwan sha da suka hada da na unguwar Old Airport da Tamaji da Gagi masu ɗaukar galan miliyan 3 na ruwan sha, da Turanjin Sambo mai cin galan miliyan 8, sai kuma ta Rugar Leman mai ɗaukar galan miliyan 20. To sai dai har kawo yanzu gwamnatin bata bayyana zahirin lokacin da za a kammala aikin ko kuma matakan gaggawa da za a ɗauka domin samar da ruwan sha ga jama'a ba. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, daga Sokoto, Najeriya.
To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 8 ne saura minti 18 a Najeriya, wato saura minti 16 a Najeriya, Nijar, kamar da kuma Chadi. Wannan shirya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To yau ne dai wakilan Amurka da Iran za su gana a Oman domin tattauna kan shirin makamin nukiliyar Iran ɗin. Sai kuma filin lafiya zinariya.
Jama'a masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin wani shirin da Lafiya Zinariya wanda ya saba zuwa muku daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Habiba Adamu. Yawan mata masu cikin da ake yi wa tiyata ko fiɗa na karuwa a duniya. To ko me ke janyo hakan? Sai ku biyo mu cikin shirin don jin yadda za mu tattauna wannan batu. Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayyana cewa ana ci gaba da samun karuwar matan da ake yi wa tiyata domin cire musu jarirai a faɗin duniya, inda ta ce karuwar yin fiɗar na nuni da cewa Ana samun karuwar mata masu juna biyun da ake yi wa tiyatar haihuwar ba tare da dalilan likitanci na dole ba. A wasu bayanan da ta wallafa a shafinta na intanet a watan Yunin shekarar 2021 sun nuna cewa ana samun mace ɗaya cikin kowace biyar da ake yi wa tiyatar haihuwa, wato kashi 21 kenan cikin 100 na haihuwar da ake yi a duniya. WHO ta samu alƙalman ne sakamakon wani bincike da aka gudanar a shekarar 2018 wanda kuma aka wallafa a mujallar kiwon lafiya ta Birtaniya kan haihuwa ta hanyar fiɗa. Binciken ya tattara bayanai ne daga ƙasashe 154 na duniya, kuma ya kasance wanda aka yi don sabunta irinsa da aka yi a baya a shekarar 2016. Binciken na shekarar 2018 ya nuna cewa damar da mata masu ciki ke da ita na samun yi musu tiyatar haihuwa ya bambanta daga wani ɓangare na duniya zuwa wani. Kamar a ƙasashe masu ƙarancin ci gaba, mata masu juna biyu kashi 8 ne cikin 100 ke samun a yi musu tiyatar don haihuwa, yayin da ƙasashen kudu da hamadar Sahara ke da kashi 5 cikin 100. Ƙasashen Latin Amurka da Caribbean, matan masu juna biyu 4 ne cikin 10, wato kashi 43 cikin 100 da ake yi wa tiyatar haihuwar. A ƙasashe biyar da suka ƙunshi Jamhuriyar Dominican da Brazil da Cyprus da Masar da Turkiyya, matan da ake yi wa fiɗar haihuwa sun zarta waɗanda ke haihuwa da kansu, a cewar WHO. Hukumar lafiyar ta duniya ta ce an samu ƙaruwar haihuwa ta hanyar tiyata a faɗin duniya daga kashi 7 cikin 100 a shekarar 1990 zuwa kashi 21 cikin 100. Sannan ta yi hasashen cewa idan aka ci gaba da samun ƙaruwar har zuwa shekarar 2030, gabashin Asiya zai iya zama yankin da ya fi kowanne samun karuwar matan da ake yi wa tiyatar don cire jarirai idan aka kwatanta da sauran sassan duniya, inda yankin zai samu kashi 63 cikin 100 na tiyatar haihuwa a duniya a shekarar ta 2030. Sai yankin Latin Amurka da Caribbean da zai biyo baya da kashi 54 cikin 100, sai yammacin Asiya mai kashi 50 cikin 100. Arewacin Afirka na biye da su da kashi 48 cikin 100, yayin da kudancin nahiyar Turai zai samu kashi 47, sai Australia da New Zealand da za su samu kashi 45 cikin 100 a hasashen binciken. WHO ta bayar da shawarar ɗaukar matakan da za su rage yin tiyatar haihuwa da ba su zama dole ba a likitance. Haka zalika, hukumar ta bayyana cewa tiyatar haihuwa kan janyo wasu matsaloli na kiwon lafiya, yakan kai ga nakasa da kuma asarar rai, musamman a wuraren da babu ingantattun kayan aiki da kuma samar da kulawa akan irin matsalolin da fiɗar ka iya janyowa. Shin koko aka ce ɗaukar rai? To wasu daga cikin hanyoyin da ke samar da karuwar yin tiyatar haihuwar shine na matan da a raɗin kansu ke gwammacewa a yi musu fiɗar domin fitar da jarirai da suke ɗauke da su maimakon su haihu da kansu. To Najeriya na daga cikin ƙasashen kudu da hamadar Sahara Afirka, inda hasashen binciken da aka yi a shekarar 2018 ya nuna cewa nan da shekarar 2030 za a samu karuwar matan da ake yi wa tiyatar haihuwa zuwa kashi 39 cikin 100 a yankin. Hafsatu Sani Zangon Daura wata mata ce da aka yi wa tiyatar haihuwa fiye da sau ɗaya, kuma na tattauna da ita a Abuja, babban birnin Najeriya, inda na fara tambayar ta ko 'ya'yanta nawa, sai ta ce.
Yara na uku.
Kin haife su ne?